Yana wani aƙida ne, to da yake aƙidan sai mahaifinsa ya ce mashi in bai bar wannan aƙidan ba zai tsine mashi, ya dawo ya yi nashi a ya bi ma aƙidan mahaifin shi, kuma shi aƙidan mahaifin nashi ya ce ba mai kyau ba ne. Don haka shi ne ke son malam ya gaya musu mafita.
To ban san abin da suke nufi da aƙida ba, domin shi aƙida abu ne wanda zuciya ke kullawa. Duk musulmi aƙidan shi ɗaya ne, sai dai fahimta. Duk musulmi Allah ɗaya ne, in ka saba da waɗannan ka kafurta. Aƙidan musulmi kowane irin fahimta kake da shi, Allah ɗaya ne. In aka tashi a wannan to babu musulunci. Wannan aƙida ba wani wanda zai ce ina musulmi kana musulmi, kowane irin fahimta kake, bar aƙidan ka ka dawo aƙida da to wani aƙida kake da shi wanda ba nawa ko wannan shine fahimta daban, fahimta daban. Ina ce a musuluncin annabi ɗaya aka kawo, littafi ɗaya aka kawo, ƙur'ani ɗaya aka kawo, addinin guda ɗaya ne. Amma yanzu in ka zo wajen malamai zaka ji ya ce mazhaban Maliki ya ce kaza, Shafi ya ce kaza, Abu Hanifa ya ce kaza, Ahmad ibn Hanbali ya ce kaza. Sahabbai ne? Ba sahabbai ba ne, ba su ga Annabi Muhammadu ba, ba su zauna da shi ba. Amma yanzu muna da mu ce ai nan mu mazhaban Malikanci muke ciki, can sai a ce mazhaban Hanifanci. Ba wai wani aƙida ba ne, fahimtar Maliku. Kowanne kuma da hujjan shi, Alƙur'ani da hadisi. Fahimtar Maliku kaza. Maliku ya fahimci in aka yi aure bai kai rubu'in dinari ba, ba aure. Wani mazhaban ya fahimci Abu Hanifa ta ko sisi aka bari aure yayi. Kuma duk kowa yana da hujjan shi da sauransu. Saboda a daina cewa aƙida, bambancin fahimta ba bambancin aƙida ba. Kuma ya samu tun zamanin sahabbai. Ina ce sai na Abubakar, lokacin da manzon Allah ya bar duniya, farkon abin da aka fara bari aka ce ba za a fita zakka ba. Saboda dalili a yadda musulunci bai da ƙarfi ne. Ya tara sahabbai, ku bani shawara. Suka ce to ai tun da dai ba kafirci ba ne, ba suna ba ne la ilaha illa a rabu da su. Ya ce fahimtan ku kenan, to ni ko fahimta na in sun hana ni akuya sai na yaƙe su. Saboda Allah bai taɓa raba zakka da sallah ba. Kaga fahimta kenan, suka bi nashi. Zamanin sai na Umar aka zo aka ce a tara Qur'ani, Qur'ani nan ba a tara shi a farko. Sai na Bakar a tara Qur'ani, suka ce abin da annabi bai yi ba ni ba zan yi ba. Suka ce Allah ya ganar da kai fahimtar da kai abin nan. Daga baya ce kai na fahimta, ku zo ku tara. To haka addinin yake tafiya. Fahimta, na fahimci kaza, na fahimci kaza, na fahimci kaza. Duk waɗannan abubuwa nasi ne ko na hadisi ko na Alƙur'ani. Saboda haka in dai aƙidarsa ba kafirci ba ne, ba cewa Allah biyu ba ne, ba kuma aƙidan wanda a'a musulunci bai yarda da shi ba, don akwai abin da musulunci ya yarda da shi, bai yarda ka ɓata na gaba ba, bai yarda ka aibata wani ba, bai yarda ka ce wani ba musulmi ba ne, bai yarda ka ce wani ba kaza ba, in dai ba irin shi ba ne, to la da hata lima halukin fi ma'asiyatil haliki. Wannan abin nashi da ya ce zo kai, in akwai sabon Allah kar kai, in ko ba sabon Allah bismillah ka bi shi. Amma dai aqida ka ɗaya ne, la ilaha illa Muhammadu rasulullah.
Akar makallahu,